Lamarin tsaro a Najeriya, inda rundunar 'yan sandan ƙasar ta ce ta ƙaddamar da shiri na musamman domin yaƙi da garkuwa da mutane a Abuja, babban birnin ƙasar. Wannan dai na zuwa ne bayan 'yan bindiga sun kashe ɗaya daga cikin 'yan mata shida da suka yi garkuwa da su a yankin Buhari da ke birnin na Abuja. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Mukhtar.
Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce bayan matsalolin da aka samu a baya-bayan nan, musamman a yankunan da ke gefen birnin tarayyar ƙasar Abuja, ta fara aiwatar da sabbin dabaru da ta ce za su magance matsalar tsaron da ake fama da ita. CSP Almustapha Sani ma'aikaci ne a ofishin hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan Najeriya, ya ce matakan da suka ɗauka a wannan karo za su kawo ƙarshen matsalar baki ɗaya.
Hukumar 'yan sanda take gaya jama'a a wannan lokaci cewa ta yi shiri domin ta tabbatar da cewa wayannan abubuwan da suke faruwa, kamar wannan na sata yaran nan da aka yi, ba zai ƙara faruwa a Abuja ba.
Mutane za su ce an sha cewa an za a ɗauki irin waɗannan matakai, kamar waɗannan matakai ne na daban da yanzu kuke shirin ɗauka?
Da wanda zan iya faɗi da kuma wanda ba zan iya faɗi a nan ba. Masu mahimmanci shine matakai na amfani da technology na tabbatar da cewa an ceto wayannan yara kuma an hana afkuwar irin wannan abu a nan gaba. Na biyu kuma shiri na musamman da hukumar 'yan sanda ta yi domin haɗa jawabai daga mutanen gari. Dole a haɗa kai domin a samu bayanai daga can, a aiwatar da wannan bayanan don a tabbatar da an dakale wannan abubuwan.
Rundunar ta kuma bayar da shawara a game da matakan da ya kamata mutane su ɗauka idan aka fara neman tattauna kuɗin fansa tsakaninsu da masu garkuwa.
Shi yasa muka baza wayoyinmu a ko'ina yadda mutane za su iya tuntuɓa 'yan sanda idan wani abu irin wannan ya faru. Ɗan bayani kaɗan zai iya taimakawa a san wajen da mutanen nan suke da kuma a san irin shirin da za a yi domin a ceto su.
Tsoron da mutane mafi yawa suke da shi a irin wannan yanayi shine su tuntuɓi 'yan sanda su jefa waɗanda aka yi garkuwa da su ɗin cikin haɗari.
Tuntuɓar da za su yi wa 'yan sanda tuntuɓa ce ta hanyoyi na sadarwa, ba lallai sai sun zo wajen ofishin 'yan sanda ko kuma kusa da 'yan sanda ba. Hanya ta biyu kuma da zan kwantar musu da hankali shine an riga an ɗauke yaran nan, wani lokaci a biya kuɗin kuma a kashe wanda aka yi garkuwa da shi. To wani tsoro mutum zai ji? Ai gwanda ya haɗa kai da jami'an tsaro domin a yi masa a ceto su, domin wayannan mutanen ba su fi ƙarfin jami'an tsaro ba.
To koya masu sharhi akan al'amuran tsaro ke kallon wannan kira na rundunar 'yan sandan Najeriya mai neman goyon bayan 'yan Najeriya wajen fallasa masu garkuwa da mutanen? Group Captain Sadiq Garba Mai Murabus ƙwararre ne a fannin tsaro, kuma ya ce dole ne sai su kansu jami'an tsaron sun cika wata ka'ida kafin cimma wannan nasara.
Duk inda masu garkuwar mutane suke faɗa, idan suka fara magana da wanda suke da su, za su ce kada ka yadda ka sa 'yan sanda ko soja a cikin magana. Wasu ma za su iya haɗawa da cewa idan kai approaching ɗin soja ko 'yan sanda, za mu kashe wannan mutum. Da wannan irin hatsari zai wuya mutane su kuma su je su dinga faɗa ma 'yan sanda. Amma idan su 'yan sanda sun ce suna son mutane su ba su haɗin kai, haɗin kan nan zai zo ne idan ana samu, alal misali, a cikin a 8 cikin 10 a ce 'yan sanda ko sojoji sun karɓo mutum, wannan zai ƙara ƙarfafa mu wani wanda ya shiga cikin wannan ibtila'in a cewa eh to ai ana samun sa. To amma unfortunately wato ba ma samun wannan sakamakon.
Matsalar tsaro dai tana kan gaba a cikin matsalolin da suka fi damun 'yan Najeriya. Kuma duk da cewa hukumomi sun ce suna iya ƙoƙarinsu wajen magance matsalar, jama'a na ci gaba da kokawa game da halin da suka shiga akan rashin tsaron a sassa da dama na ƙasar. Badamasi Abdulkadir Muktar, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.